Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so.
Kashi na shida.
Hadeja Emirates. Mai martaba Abdullahi Abubakar Masu ya tsaya ya tsira wa matarsa ido, wadda ta gama shaida masa da ta samo yarinyar da ake buƙata Tafida ya aura. Ba wai bai yarda da ita ba ne, sai dai yana so ya san ta yaya aka yi aka samo yarinyar. Suna zaune ne a babban falonsa wanda yake cikin turakarsa, kuma babu mai ikon shigowa wajen idan ba shi ba ko matansa, sai kuma amintattunsa da suke zuwa su gyara gurin. Fulani, ta ya kika samo yarinyar? Maganar tasa ta fito cikin ƙasaita kuma a hankali. Bayan abin da ya faru jiya, na sa an kira min ɗan masani, kuma ya ƙara faɗa min alamomin yarinya kamar yadda ya shaida mana a wancan lokacin. Kuma na kira jakadiya babba mun ƙara tattauna maganar da ita. To bayan ta dawo daga gidan kamun ne ta zo take shaida min ta ga yarinyar, kuma ta yi min bincike akan yarinyar. Sannan babu alama ɗaya da yarinyar ta rage akan wadda ake nema. Mai martaba ya sauke wani gauran numfashi. Na roƙe ka ranka ya daɗe, don Allah ka aura masa yarinyar nan. Na gaji da ganin ɗana cikin wannan halin. Ina so ni ma na ga ɗana ya warke, na gan shi cikin farin ciki, na ga ya tara iyali. Sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Mai martaba ya rungume ta a jikinsa cikin sigar lallashi. Amma kin yi bincike sosai akan yarinyar? Dan bana so mu je mu kawo da bata dace ba cikin ahalinmu. Garin gyaran gida a rasa ido. Fulani ta ja hanci. Eh, na ƙara sawa amin bincike a kanta. Yarinyar tana da tarbiyya sosai, kuma daga gare ta babu wani aibi. Mahaifinta ne ba mutumin kirki ba. Mai martaba ya gyara riƙon da ya mata cikin jikinsa. Sannan ya farta abin da ya zama sanadiyar sauyawar ƙaddarorin Tafida da wannan yarinyar da suke magana a kai. Yarinyar ce za ta zauna da ɗanmu ba mahaifinta ba. Don haka na ɗaukar miki alƙawarin a gobe-goben nan za a ɗaura auren Tafida da wannan yarinya. Kamar yadda za a ɗaura auren Amina da Adam. Wannan alƙawari na miki. A daidai wannan lokacin, a wani ɓangaren na masarautar, Tafida ne yake tafiya cikin nutsuwa, izza da ƙasaita. Wayoyinsa ne guda biyu riƙe a hannunsa na dama, hannunsa na hagu kuma kiɗin motarsa ne, yana tafe yana ɗan kaɗa kiɗin. Ba ya ce ga dalili ba, amma wannan bugun zuciyar da ya saurara ya kawo masa da abubuwa da yawa a cikin kansa. Ya mantar da shi sign ɗin zuwan baƙin ruhinsa, ya mantar da shi komai. Sautin ne kawai ke bashi nishaɗi, kamar kaɗawar igiyar teku, yayin da yake tsaye a gaɓar tekun. Iskar da tekun ke busawa cike da daɗi da ni'ima tana busowa akan fuskarsa. Haka yake jin bugun zuciyar tata, kuma kamar wata waƙa mai daɗi daga bakin babban mawaƙinsa. Ya so a ce ya dawwama yana sauraron bugun zuciyar nan, dan bayan ya shiga motarsa bai fito ba kuma bai ga yarinyar ba. Kawai dai ya zauna yana jin bugun zuciyar tata ne. Kuma jifa-jifa yake ji tana yi wa wani ƙaramin yaro magana, alamun ba ita kaɗai bace a wajen. Kusan minti 10, sannan sai wata murya ta kira sunanta, Maryam. A lokacin ne kuma ta tashi ta bar gurin. Kuma bai daina sauraron bugun zuciyarta ta ba suka fita daga wajen. Sunanta da kuma muryarta da ma bugun zuciyarta ta baki ɗaya sun yi gaba da zuciyarsa. Har cikin ransa yake fatan sake ganinta. Babi na tara. Idansa ne ya kai kan Galadima wanda yake tafa dogarai na take masa baya. Kallo ɗaya ya masa ya watsar, wanda shi Galadima ɗin bai ko kalle Tafidan ba. Dan wata iriyar tsanarsa yake yi kamar idan aka bashi wuka aka ce ya yanka shi, zai iya kashe shi har lahira. Baya son Tafida ko kaɗan. Babban abin haushin ma Tafidan shine ya san sirrinsa da babu wanda ya sani kaf duniya, ciki kuwa har da Fulani Sadiya. Haka suka zo suka wuce opposite, amma babu wanda ya kula wani. Tafida na shiga tarakar Fulani, a falo na uku ya samu Nadara tana kallo. Ta gaishe shi, sannan ta bi shi da korafin kin tsayawa ya gaisa da ƙawarta da bai yi ba. Daga nan ta yi masa tayin abinci. Kuma bai ki ba, amma sai ya ce mata bari ya je ya wanka. Bayan ya je ya yi wankan ne ya sauya kaya zuwa farar t-shirt da baƙin wando. Ya saka baƙaƙen slide sandals a ƙafarsa, ya riƙo wayarsa ɗaya ya fito. Yana wannan takun nasa na izza da jan aji har ya ƙaraso falo na uku. Dan shi ɓangarensa na falo na huɗu, yayin da ɗakunan Fulani da na Nadira yake wajen falo na shida. Kuma akwai wani dogon korido da ke haɗa falunan nasu. Abinci ta zuba masa, shinkafa ce fara, wadda aka dafa ta da green beans da kuma carrot, sai kuma miya kifi da dafaffen kwai. Ta zuba masa pineapple juice ɗin da aka ajiye a wajen. Ya karɓa yana ci yana ɗan danna wayarsa. Ita ma sai ta koma gefe tana kallo. Bai tambaye ta ina Fulani ba, dan ya san tunda bai ganta ba, to yau ita ce ke da turaka. Ya kai hannu ya tura su kansa baya, wadda daga ƙasa wajen fit ɗin ta ɗan taru, alamar yana buƙatar aski. Gashi kuma a Haɗeja ba mai iya askin su masa. Ko a Lagos ɗin ma yana maneji ne kawai. Babu inda ake masa aski mai kyau irin wanda yake so kamar a Indiya. Inda ya je to dama su masa kalau zai dawo da ita. A nan ake masa kalar askin da yake so.
Canza mana wannan tashar mana. Nadira ta juyo ta kalle shi kamar za ta fasa ihu. Dan series ɗin da take so ake haskawa a MBC Bollywood. Yau suna hidimar biki, bata samu ta kalla ba, shine yanzu take ganin maimaici. Ayya mana hamma, ban gani ba fa da yamma. Shikenan, ci gaba da kallon ki. Ya faɗa yana ci gaba da cin abincinsa. Dan dama kallon ba damun saye ba. Kawai dai harfan Larabcin ne suka ishi kunnensa. Lokaci na ƙurewa, ki je ki kwanta. Muryarsa ta fito bayan wani lokaci. Bari to a gama. Wani kallo da ya mata yasa ta haɗiye maganar a cikinta. Gashi ya kafe ta da shuɗayen idonsa. Don haka sawunta alkafa ta ɗauki wayarta za ta tafi ɗaki, sai kuma ta tsinkayi muryarsa. Ki dawo ki kashe kallon. Ba wai fuskar Tafi da ce ke da kwarjini ba, hatta da muryarsa kwarjini gare ta. Da wuya ya maka magana ka musa masa, da haka ta dawo ta kashe. Sannan ta nufi ɗakinta tana masa mu kwana lafiya. Sleep tight. Daga haka shi ma ya miƙe ya bi bayanta. Ta wuce falon ta shiga na gabansa, yayin da shi kuma ya buɗe ɗaya daga cikin ƙofofin da ke falon wanda shi ne ɗakinsa. A bakin gado ya zauna yana jin wani abu na taso masa. Jin abin na neman fin ƙarfinsa ya sa ya cille da wayarsa akan gado, inda ɗayar ma take. Ya dafe kansa yana jin maganganu na yawo a kansa kamar kullum. Sai ya ji gaba ɗaya ɗakin na juya masa. Sai kawai ya rintse idonsa yana son ya yi addu'a kamar kullum. Sai dai ya kasa kamar koyaushe. Da wani irin sauri ya buɗe idonsa, tuni ya sauya kala zuwa ja. Wata iriyar ƙara ya saki wanda ta sa bakinsa buɗewa. A hankali wannan doguwar fiƙa take sakowa daga haƙwaransa na sama. Ya fita a hayyacinsa, san baya ƙarƙashin ikon kansa. Ya dawo under control ɗin baƙin ruhin nan. Miƙewa ya da sauri, nan take kafafuwansa suka rabu da ƙasa, ya yi sama. Sai kuma aka buga shi da bangon gabas, aka dawo da shi na yamma. Kansa du ya fashe sai zuba jini yake. Wani irin ƙara da kururuwa yake, gaba ɗaya ya sauya ya zama dodo. Nadira da ke zaune a ɗaki ta fashe da kuka, ta tashi ta kulle ɗakinta, gudun kada ya shigo ya illata ta. Yau abin nasa ya yi ƙamari, dan glass ɗin balcony ɗin ɗakin ya fasa ya fita cikin wani irin tsalle, wanda ya fi ƙarfin a ce normal mutum ya yi shi. Ya ɗane saman rufin turakar Fulani Khadija, ya saki wata iriyar ƙara, kamar wani zakin da ya nasara akan wata dabba da ya farauta, kuma haka sautin ƙarar tasa yake fita, kamar na kura ko zaki, ko kuma kamar na gwaggon biri, yana yi yana yaƙushin jikinsa. Fulani Sadiya da ke makale a jikin tagar ɗakinta, ta saki wani muskilin murmushi. Ta tako ta juyo zuwa cikin ɗakin nata, tana kallon Galadima. Shi ɗin ne ko? Muryar Galadima ta tambaya. Shi ne, da waye dodo a masarautar nan in ba shi ba? Ta yi magana da sigar tambaya, amma kuma ba tambayar ba ce. Dan daga ita haɗin nata sun san cewa Tafidan ne. Ai ba zan taɓa bari Tafida ya zauna lafiya ba, sai na ga bayan Tafida da duk abin da yake takama da shi. Ta kai magana da wani busasshen murmushi a fuskarta. Ɗazu ma na gan shi, sai wani faɗi yake yana takama kamar wani ubansa ne sarki. Fulani ta yi wani ƙasaitaccen murmushi. Ko ubansa Tafida bai isa ba, bare shi karan kaɗa miya. Haka ne mama, na san zaki iya. Dole ne gobe na aika jakadiya, ta je ta amso min wannan lakanin, dan ba a bori da sanyin jiki. Shi yasa a kaf duniya bani da wata kamar ki. Fulani ta yi dariya cike da nishaɗi. Maryam. Tunda suka baro event ɗin kai tsaye gidan Anti Fati suka wuce, ta ɗauki hijabinta ta mayar. Har wata ajiyar zuciya ta yi ta samun nutsuwa bayan da hijabin ya rufe mata jiki rub. Anti Fati ta ce mata ta zauna ta ci abincin dare, amma ta ƙi. Ta ce yau dambu suka yi a gida, da haka shi za ta je ta ci. Anti Fati ta yi ƙorafi akan me yasa bata kawo mata dambun ba, dan in dai Maryam ce ta yi abinci to baya kwante a gidansu. Kamar wani abu ne a cikin hannunta wanda in dai ta yi girki to babu makawa zai yi daɗi. Da za ta tafi Anti Fati ta bata kuɗi da wasu kayan abinci wanda ta tambayi mijinta akan za ta ba wa Maryam ta kai wa mamu idan ta zo. Kuma ya amince har da ƙara mata da kuɗi. Ta rako ta har bakin titi ta hau a daidaita. Imran sai kuka yake akan sai ya bi ta. Don wata irin ƙauna Allah ya saka tsakanin shi da ita. Wasu lokutan Anti Fati ma kanta tana cewa da a ce Maryam ta yi aure, to da cewa za ta yi Imran ɗanta ne. Yaron yana bala'in kama da ita. A bakin ƙofar gidansa ta iske Sanata, tana ganin sa ta haɗiye rai ta ƙarasa ƙofar gidan. Shi kuma tun da ya hango ta yake washe baki. Dama ya aika yaro an ce ba ta nan. Shi ne ya tsaya yana jiran dawowarta. Dan ya san ba za ta wuce magariba ba za ta dawo. Ciki ciki ta gaida shi, ya amsa mata da fara'a. Ran nan kin ga ban zo ba ko? Bata ce komai ba ta kawar da kanta gefe. Maryam, ya kamata a ce kin faɗa min wani abu ko hankali na zai kwanta. Ki faɗa min ra'ayinki a kaina dan Allah. Maryam ta yi ajiyar zuciya. Sanata, ina so ka yi haƙuri. A gaskiya yanzu ban jin zan iya aure ko kuma sauraron wani namiji. Ka yi haƙuri, burina shine na gama karatuna. So don Allah ka yi haƙuri. Sanata bai ji komai a ransa ba, dan ta yi masa magana ne cikin lallashi da kuma nutsuwa irin tata. Shikenan Maryam, ba komai, zan jira ki har zuwa lokacin da Allah zai sa ki fara tunanin aure.
Na gode da ka fahimce ni. Kada ki damu Maryam. Ni a koda yaushe mai fahimtar ki ne, na bar ki lafiya. Maryam ta gyaɗa masa kai yayin da yake barin ƙofar gidan nasu. Allah ya sani ba wai son Sanata ne ba ta yi ba. Ita kawai yanzu ba ta da niyyar yin aure ne. Burinta shine ta gama karatu, ta nemi aiki, sannan ta ɗauki nauyin mahaifiyarta da kuma ƙannanta. Amma ba don haka ba, babu abin da zai hana ta so Sanata, don ba shi da wani aibu. Ta ayyana hakan a ranta ba tare da ta san ƙaddarar da Allah ya hukunta faruwarta a gobe ba. Ƙaddarar da za ta sauya rayuwarta har ƙarshe. Da sallama a bakinta ta shiga gidan, kuma tun daga soro take jin hayaniya da yawa. Hakan ke nuna mata cewar baƙi suka yi. Ta sa kai cikin gidan tana bin mutanen gidan da ke zaune akan tabarma a tsakar gida da kallo. Mamu ce ita da Muhsin, Hassan, Hussein, siya wani Abba Lele, ɗan ƙanwar mamun, wanda yake sa'ansa Hassan ne, kuma dama yana zuwa gidan jifa-jifa. Ta ƙaraso tana amsa gaisuwar da Abba Lelen ke mata. Ledojin da ke hannunta ta ajiye a gaban mamu tana faɗin, "Mamu, gashi wai in ji ya Habib." Mamun ta buɗe tana saka masa albarka. "A'a, yayi kwalliya kika yi ne?" Maryam ta ja ta tsaya tana tunani. Ta yi zaton da ta yi alwala kwalliyar ta koɗe, ashe bata fita ba. Ta yi banza da Hussein da ke tambayar ta, ta shiga ɗaki ta saka wata doguwar rigar atamfa mara nauyi, ta fito ta yi alwala. Dan zuwa lokacin an fara kiran sallar isha'i, ta koma ɗakinta ta yi sallah. Tana zaune akan sallaya aka ɗauke nefa. Bata ko gama yin addu'o'in da ta saba yi ba, ta fito daga ɗakin a guje. Allah ya sani tana da bala'in jin tsoro, musamman ma na duhu. "Ke Maryam, lafiya?" Mamu ta faɗa tana kunna fitilar da ke aje a gefenta. Kamar dama can ta san za a ɗauke wuta, ta fito waje da ita, sannan ta aje ta a gefenta. "Ba komai." Muryarta ta fito cikin ƙoƙarin saita kanta. "Bari na je gidan iya," wato tana nufin gidan su Badar. Ta faɗa hakan tana saka ƙafarta. "Kar ki daɗe fa." "To," ta amsa lokacin da ta kai ƙofa. Tsorata fa ta yi. Hussein ya faɗa yana dariya ƙasa-ƙasa. "Na sani ai, ban san yaushe Maryam za ta daina jin wannan tsoron ba. Ita tsoron nata yayi yawa. Ke, wallahi kallo yayi kyau. Da kika ki zuwa in faɗa miki an yi baki. Tafi da yayi hawa kuma na gan shi. Dan ma ya rufe idonsa da sunglasses, shi yasa ban samu damar ganin his beautiful blue eyes ba." Maryam ta ja tsaki, tana mitar ita kofi da yara ne ina ruwanta, ballantana wani can wai shi Tafida. "Baki ce komai ba." Badar ta faɗa tana taɓa ta, ganin ta yi shiru. "Me kike so na ce? Say something mana." Sai ta girgiza kai. "I have nothing to say." "Ai shi kenan. Ke muki kunna mana bidiyon mana." Wallahi kuwa, har da yanda ake biryani na ɗauko. Cewar Badar tana buɗe waya ta ƙira Samsung. Babi na 10. Washe gari Juma'a. Titin Barikin Sarki, Hadeja Emirates. Ƙarfe 10 na safe. Ga duk wanda ya san bayan tsohuwar Perison, Allah sa na faɗa daidai ‘yan Hadeja, ku yi haƙuri. Daidai kan titin Bariki, ya san cewa wajen zaman ‘yan caca ne. Mutane masu shekaru har da waɗanda suka fara farfara ne ke zaune a wajen, ana caca. Ga kuma masu buga karta, sai hayaniya suke yi, ga warin sigari na tashi a wajen. Dan ɗaiɗaiku ne ba sa busa hayaƙi a wajen. Cikin masu busa hayaƙin har da Tijjani direba. "Tijjani, ba ni kuɗi na." A hankali Tijjani ya ɗago da kansa ya kalli Wasila. Yarinyar da bata kai ko sa'ar yarsa ta biyu ba a haife, amma kalli yadda take wani kifi-kifi da ido don tsabar rashin kunya. Kuma babu wani baba, gatsal ta kira sunansa. "Haba ‘yar Wasil Wasil, kin san idan na san wallahi baka isa ba, kuɗi na zaka bani yanzu." Ta katse shi tun kafin ya ƙarasa maganar. Tijjani ya miƙe ya shiga bata haƙuri. Haka da ya samu ya kashe bakinta da ₦100, ta haƙura ta koma rumfar da take sai da abinci, tana aika masa harara. Kafin ya zauna wata mota ta zo ta yi fakin a daidai inda suke. Gaba ɗayansu suka bi motar da kallo. Dogarai suka gani sun fito daga motar har su uku. Gaba ɗaya kowa ya miƙe yana kwasar gaisuwa. Dan da gani babu tambaya, ka san cewa daga fada suke. "Waye Tijjani a nan?" Wani dogari ya tambaya cikin wata garjejiyar murya. Cikin Tijjani ya tsure, ‘yan hanjinsa suka kaɗa. Kada fa a ce sarki yayi wa laifi. "Gashi nan." Muryar Lautai ta fito yana nuna shi, abokin cin mushen nasa. Tijjani ya tsilli tsilli da ido yana bin su da kallo. "Za ka biyo mu mu je fada, sarki yana neman ka." Cikin Tijjani ya ƙara kaɗawa, har wani ɗan guntun fitsari na subuce masa. Shi ko me zai sa sarki ya neme shi? "Ko baka ji ba ne, an ce kada mu yi maka dole, da haka salin alin ka biyo mu." "Lautai, bari na je na dawo." Tijjani ya faɗa yana kallon su Lautai, suka ɗaga masa kai. Haka Tijjani ya nufi motar, suka buɗe masa gidan baya ya shiga. Ɗaya dogarin ma ya shiga ya zauna, ɗaya ya zauna a mazaunin direba, ɗaya kuma yana gefen direban. Suka tada motar suka miƙi titi ɗoɗar. Dan daga wajen da suke zaune zuwa fada wani dogon titi ne ya haɗa. Babu kwana ko ɗaya har suka iso ƙofar fada.
Tijjani direba ne durƙushe a gaban Turaki, Ciroma da Sarki. Dukkaninsu sun kasance 'ya'yan Sarkin Haɗeja Abubakar masu na da, kuma Sarki Abdullahi shine babba a cikinsu. Kaf 'ya'yan Sarki Abubakar ɗin, Tafida da Mairama ne kawai babu a ciki. Kasancewa shi Tafida ya rasu, ita kuma Mairama mace ce, don wannan maganar ba ta mata ba ce. Tijjani sai juya maganar da Ciroma ya faɗa masa yake. To ta ma aka yi suka ga 'yar tasa? Kuma me yasa suke son aura wa ɗansu ita? Kuma wai a yau, yau ɗin nan fa. Duk waɗannan tambayoyin kansa yake yi wa, dan bai isa ya furta musu ba. Malam Tijjani, kayi shiru. Tijjani ya ƙara gyara zamansa, ya kuma ƙara durƙusawa kamar wanda zai musu sujjada. Sannan ya furta abin da ya zama sanadiyar sauyawar rayuwar mutum biyu. Shikenan Malam Tijjani, ga wasu kuɗaɗe nan. Tunda an saka lokacin auren a ƙurarren lokaci, sai a yi wa yarinyar abin da ya kamata. Da rarrafe Tijjani ya isa gaban Turaki ya karɓi kuɗin. Sannan Ciroma ya faɗa masa daidai lokacin da zai zo masallaci. Haka ya tashi ya fice suna bin sa da kallo. Yanzu mai martaba, kana ga wannan ita kaɗai ce mafita? Mai martaba da tun zuwan Tijjani bai yi magana ba, sai yanzu ya kalli Turaki. Ita kaɗai ce hanyar da zan iya ceto rayuwar ɗan ɗan uwana. Haka ne. To yanzu shi Tafidan ya san halin da ake ciki? Tafida. Ishan, murya ta fito cikin dariyarta. Fuskokinta da ya saba gani a kullum su ne suke giftawa a hankali, a hankali kuma cikin mabambantan lokuta. Sai kuma hoton wani lokaci da san bai ma san ya auku ba. Wata mota ƙira Honda Civic ta wancan zamanin tana juyawa akan titi, tare da wasu mutum biyu a ciki, mace da namiji. Ishan, ita ce kalma ta ƙarshe da ta fito daga bakin macen, har ranta ya fita daga gangar jikinta. Daga can wani kogo kuma wani mutum ne, kansa duk ya tara gashi, ga wani farin gari zane a goshinsa, da ɗigon ja a tsakiya, yana ta watsa wani abu a cikin wutar da ke ci a gabansa. Sai kuma fuskarta ta dawo tana dariya tare da faɗin Ishan. Ma, ma, sai kuma ya buɗe idonsa, ya kalli inda yake. A cikin ɗakinsa ne na Turaka Fulani Khadija, kamar dai kullum mafarki ne kamar yadda ya saba. A hankali ya fara ƙoƙarin miƙewa, sai ya ji wuyansa ya ƙage. Hannu ya kai zai taɓa wuyan nasa, sai ya ga wannan wutar da ya saba gani a kullum tana ci a tafin hannunsa. Hannun ya dunƙule sannan ya buɗe, nan take wutar ta ɓace. Ƙarasa miƙewa ya don ya sheke a tsakar ɗakin. Ya bi ɗakin da kallo. Gaba ɗaya yau ɗakin a hargitse yake, wasu kayan ma sun farfashe. Miƙewa tsaye yayi, sannan ya ɗaga hannayensa ya shiga mai da kayan inda suka faɗo daga ma'ajiyarsu, kuma ba tare da ya taɓa komai a cikinsu ba. Yana amfani da ƙarfinsa ne. Har ya mai da komai inda yake, sannan ya je gaban miro ya tsaya yana kallon kansa. Sumar kansa duka ta sako har goshinsa ta barbaje. Ga rigar jikinsa duk a faffarke, ga raunukan da ke jikinsa. Hannu ya kai ya cire rigar, a hankali ya limshe idonsa. Gaba ɗaya raunukan da ke jikinsa suka fara haɗewa da kansu, kamar bai taɓa rauni ba, sai kuma ya buɗe idonsa. Wani abin mamaki, yau idonsa bai yi ja ba, yana nan a blue ɗinsa. Ban ɗaki ya shiga ya wanka haɗi da alwala, ya fito ya yi sallah, sannan ya samu ya sauya kaya. Yau Juma'a kuma yau za a yi ɗaurin aure, da haka ya sa wata farar shadda ƙal, kuma sabuwa ce don bai taɓa sakawa ba. Ya kawo falmaran zabuni maroon color, ya ɗora a saman rigar, an mata aiki da milk ɗin zare, ya sa hula da ita ma maroon, ya saka wani farin takalmi half cover, ya fito a ainihinsa na jinin sarauta, ya feshe jikinsa da turare, ya tsaya yana kallon kansa kamar shi ne angon, sai kuma ya ji gabansa ya faɗi. Amma me yasa? Kai, ba wannan zancen. Wani ɓangare na zuciyarsa ya ayyana masa. Ya ɗaura digital watch ɗinsa sannan ya ɗauki wayoyinsa ya fita. A falo na biyu ya iske Fulani tana tsaye tana ba da umarnin yadda za a gyara mata falon. Sai ka ce ita ce take auren yar ba Fulani Sadiya ba, ya ayyana a ransa. Ƙarasawa ya gaishe ta, ta amsa tana masa ya jiki, dan Nadira ta faɗa mata komai. Baki zaki yi ne? Ba biki muke a gidan ba? Ya gyaɗa kansa a hankali. Oh, haka ne. Ta ɗan juyo tana kallon sa. A kullum tafi da ƙara girma yake haɗi da kyau. Ga wani kwarjini da yake ƙarawa, sai dai kuma a bayan wannan kyan, girma da kwarjinin, akwai wata fuska, fuska da babu wanda ya santa sai makusantansa. Idanta ne ya kai kan wani rauni da ke gefen kansa. Akwai rauni a gefen kanka. Ta faɗa a hankali kamar ba ita ta yi maganar ba, kuma ya ji ɗin. Dan a zuciya ne kawai mutum zai yi magana idan har kana kusa da shi bai ji ba. A hankali ya limshe idonsa, dan take raunin ya haɗe jikinsa, kamar wajen bai taɓa fashewa ba. Dama haka yake, in dai har ya ji rauni lokacin da baƙin ruhi ke jikinsa, da zarar ya dawo hayyacinsa gurin zai haɗe. Idan har rauni bai haɗe ba a jikinsa, to ainihin jikinsa ne ya ji raunin. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.